Wani asalin ɗan Kwankwasiya, musamman irina, muna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai da ni da mai girma gwamna da duk kowa da kowa 'yan Kwankwasiya ne, kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne jagoran mu gabaki ɗayan mu. Idan yanayi na siyasa ya zama irin halin da ake ciki a Najeriya, ya zama har da barazana ko fargaba, to wannan yana ba da tsoro matuƙa da gaske. Saboda wani lokaci idan ka ga mutum ya abu, kamar abin da yake faruwa a jihar Kano ne yanzu, ko in ce da Najeriya gabaki ɗaya, zaka ga gwamna cikakken, mai cikakken iko, mai cikakken immunity, mai cikakken cin gashin kansa, amma ana cewa wai in bai shiga APC ba za a yi masa kaza, in bai shiga jam'iyya kaza ba za a yi masa kaza. Da yawa zaka ga ana nema a mai da siyasar Najeriya one party system. Saboda haka da yawa wannan rumour ɗin da ya shigo Kano, mutane da yawa sun tsorata, har ma wayansu suna fargabar idan ba su bi tsarin APC ba, hasali ma wai za a yi musu wani abu. Saboda haka wannan abu ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Kamar yadda kai magana, wannan nima na ga a gari ana faɗa, amma banmu da wata magana daga gurin jagororin namu guda biyu na maganar shiga jam'iyyar APC, musamman girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ko kuma shi mai girma jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuntuni dai muna ta ji a gari, amma yau sama da kwana 10 ba mu ji wani daga cikin jagororin namu guda biyu sun yi magana. Amma za ka ta ji maganganu a baya, ko a ce an ce wancan ya ce wancan, wancan ya ce wancan. Amma mu dai mun zuba ido muna gani, lokacin da waɗannan jagororin namu guda biyu suka ce ga mafita, za mu bi ta. Lokacin da suka raba mafitar, wancan ya bi wancan, wancan ya bi wancan, to za mu ga wanda yake kan doron gaskiya, kuma za mu yi biyayya ga wanda muka yadda yana kan doron gaskiya. Wannan mu shine matsayin mu, kuma haka muke.
Idan na fahimce ka kenan, ka tsaya a doron la'arabi kenan, babu ga ɓangaren Kwankwasiya, babu ga ɓangaren Abba?
A'a, ai ba haka ba ne ba. Ai da ni da mai girma gwamna da duk kowa da kowa 'yan Kwankwasiya ne, kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne jagoran mu gabaki ɗayan mu. Saboda haka idan wani daga cikin mu 'yan Kwankwasiya ya ce zai fita daga tsarin Kwankwasiya ya shiga wani tsari, to za mu duba idan dalilin da yasa zai koma daidai ne, na gaskiya ne, na komai da komai daidai ne, shi kenan sai mu tafi gabaki ɗaya, wanda na san har shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gaba ɗaya za mu tafi. Idan kuma wannan tsarin ba gaskiya ba ne ba, za mu zauna inda muke kuma mu ci gaba da biyayya da inda muke. Kuma a yanzu ina so in tabbatar maka, duk wani asalin ɗan Kwankwasiya, musamman irina, muna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mai girma gwamna shi ma ɗan Kwankwasiya ne, saboda zaka ga jan hula a kansa. Kuma adalci irin namu, mai girma gwamna duk wannan abin da ake yi ba mu ji bakinsa ba, bai ce ba, kuma bai magana da wani ba, kuma duk maganganu ne na wa'yansun wa'yansunsa. Saboda haka wannan tsari muna addu'a Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya zauna da Kano lafiya.
Misali, baka ji wasu bayanai suna fita cewar shi jagoran Kwankwasiya ya ce ba shi da masaniya a na yunkurin shi Abba na ficewa daga jam'iyyar?
Eh, ai shi ne na gaya maka, na ce mu mu da masaniya, jagora shi ma ya ce ba shi da masaniya, ni ma ban da masaniya. Duk maganar da ake faɗa, a yadda kake ganin ta a jaridu da gari da gurin mutane, to ni ma haka nake ganin ta, haka shi ma jagora yake ganin ta, kuma ta iya shi ma mai girma gwamnan haka yake ganin ta. Amma a yi haƙuri, idan maganar nan gaskiya ce ai za ta fito, idan ma ba gaskiya ba ce ba za ta fito. Saboda haka lokaci ne zai alƙalanta.
To amma misali, mun ga a baya shugaban karamar hukumar Kumbotso, Gali Basab, ya bayyana cewar ko kuma ba a gan shi a gurin da aka bayyana matsayar da karamar hukumar Kumbotso ta ɗauka ba, amma kuma daga baya mi'ara koma baya ya bayyana cewar yana kira ga gwamna da Kwankwaso su ɗebe ku zuwa jam'iyyar APC. Kai ma wataƙila za ka iya hawa kan wannan gwadabe da ya hau?
To a'a, wannan ba haka ba ne ba, saboda ala kulli halin idan yanayi na siyasa ya zama irin halin da ake ciki a Najeriya, ya zama har da barazana ko fargaba, to wannan yana ba da tsoro matuƙa da gaske. Saboda wani lokaci idan ka ga mutum ya abu, kamar abin da yake faruwa a jihar Kano ne yanzu, ko in ce da Najeriya gabaki ɗaya, zaka ga gwamna cikakken, mai cikakken iko, mai cikakken immunity, mai cikakken cin gashin kansa, amma ana cewa wai in bai shiga APC ba za a yi masa kaza, in bai shiga jam'iyya kaza ba za a yi masa kaza. Da yawa zaka ga ana nema a mai da siyasar Najeriya one party system. Saboda haka da yawa wannan rumour ɗin da ya shigo Kano, mutane da yawa sun tsorata, har ma wayansu suna fargabar idan ba su bi tsarin APC ba, hasali ma wai za a yi musu wani abu. Saboda haka wannan abu ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske.
Kuma a daidai wannan gaban ma nake so ne
kira, wato fargaba ce ta sanya duk waɗannan kira-kira da ake yi a fice daga jam'iyyar NNPP
Da yawa daga cikin masu cewa a tafi APC nan fargaba ce, wayansu abincinsu suke karewa, suna ganin idan sun tafi za su gagara yin cefane a gidansu. Saboda haka sai suke ganin wannan magana in daga gurin mai girma gwamna take da gaske, to in sun mata biyayya za su kara abincinsu. Ba wai biyayya ce da da'a da ƙauna ta mai girma gwamna ba, a biyayya kara aljihunsu ce. Wannan yana mai tabbatar maka kashi 70. A daidai wannan gaban nake so in gaya maka wani abu kuma. Wannan wato ƙasar nan in ba mu shiga a mu ba mun yi da gaske, duk ranar da aka ce an kashe opposition, to a ranar ne zaka ga talaka bashi da option. Duk bacin ran da zaka yi wa talaka, zai juya hagu da daman sai ya tuna akwai wata jam'iyyar. Shekara 4 in ta zagayo zai je ya zaɓi wani saboda wani ya ɓata masa. To wannan shine zaman lafiya da dore demokradiyya. Amma mun doshi wani tsari da zai zama talaka zai juya ya juya babu opposition. To shugabanni su kiyaye, duk ranar da aka ce Najeriya babu opposition, to opposition guda biyu ne: ko Allah subhanahu wata'ala ya kawo opposition naturally, wanda shine abin da ya fi masifa, talaka ya bore ya ce shi zai ƙirƙiri opposition, ko kuma artificial opposition, shine kamar soja kenan, wanda kuma shi ma wannan koma baya ne, masifa ne a cikin ƙasar nan. Saboda haka shugabanninmu su daure su duba su bar demokuraɗiyya ta ci gaba da zaunawa akan gindinta saboda zaman lafiyar ƙasar nan.